Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Kashi na 10 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Duban shi ce ta ce, "Aisha, ai ko malam an bar shiri tun rani. Me yasa tun farko ba ku yi tunanin taimaka mata ba sai yanzu? Kuna sanar da cewa Yusra marainiya ce, daga dangi na har na babanta ba masu taimaka mana. Amma haka kuka yi mursisi kuka riƙe mata kuɗin gadon su, kuna wadaƙa da shi. Ba ku taɓa tunanin sun ci ko ba su ci ba. Na haka fim yanzu ta fara, babu wanda ya sai hana ta." In ji ubanwa, to ni da nake ubanta na isa na hana ta ta bari. Wallahi Karima, ki fita ido na an rufe. Na san ke ce kika daure mata gindin yin duk abin da take so. Cewar Babba Barde, wanda shigowarsa kenan gidan yana muzurai. Ya shiga yi wa Umma sababi yana ta masifa. Dama shi sarkin faɗa ne, abu ba abu ba sai ya ta mita, balle ya samu faɗa. Shi ma ɗansa ne ya samu labari, ya kira shi ya faɗa masa ya ga fasta ɗin Yusra ta fara fim. Shi ne ya tattaki don ya musu tijara. Haka suka saurare shi har ya kai aya a faɗansa, sannan Umma ta buɗe baki ta ce, "Barde, ka taɓa kawo mana cokalin shinkafa ko masara ka ce mu girka mu ci tun rasuwar mijina Ahmad? Sannan bayan dawo Yusra a gidan nan, ka taɓa zuwa ka bata ₦10 wadda za ta siya wa yaranta omon wanki ko sugan shan kunu? Babu ko ɗaya. Ba ku taɓa taimaka mana ba, shine zaka wanko kafa ka zo kana yi mana tijara saboda son zuciya. Yau da kun taimaka mana, me zai hana Yusra ta fara fim? Nan abincin da zamu ci ne ma yake gagare mu. Mun sha shan garin kwaki babu siga mu kwanta, babu wanda ya sani. Ban taɓa zuwa na nemi taimako ba, ina ta haƙuri da juriya har kawo yanzu. Na haka Yusra ƴata ce, ni ce na haife ta, babu wanda ya isa min iko da ita. Nan wallahi duk wanda ya ce zai matsa mana, sai inda ƙarfi na ƙare, don hukuma ce za ta shiga tsakaninmu." Umma ta ƙare tana kuka da nishi saboda yanda zuciyarta ke buga saboda ɓacin rai. Yusra magana haka yasa ta fara kuka, duk jikinsa ya sanyi, amma bai sa Babba Barde ya fasa faɗansa ba, wanda har waje ana jiyo shi. Suna haka su Nazifi suka dawo daga shago, su ma ya rufe su da faɗa. Sai ga su Inna sun shigo don su ga abin da ke faruwa, saboda duk suna jin komai daga gidansu. A hankali gida ya fara taruwa da mutane, kowa yana faɗin albarkacin bakin su. A haka kawun Umma ya zo, kanin mamanta da wani kanin Umma Tijjani wanda suke uba ɗaya, su ma suka sanya baki suka ci gaba da musu sababin. Nan da nan gida ya cika da yan unguwa, ana ta musu ihu da kwarwa. In wannan ya ajiye nashi masifa, wannan ya ɗauka. Hakan ne yasa kan Umma ya ɗau zafi, jikinta ya ɗauki rawa, nan take ta yanke jiki ta faɗi. Yusra ce ta zandara ihu ta kanta, haka su ma su Nazifi suka yi kanta suna kiran sunan Umma. Amma gabaki ɗaya ta san dare ba ta motsi. Kaduna, Munir yana tsaka da aiki, Yunus ya shigo da gudu ya isa wajen TV ya kunna. Munir ne ya dago zai yi masifa, sai idan sai ya sauka kan TV da Yunus ke nuna mashi. Cikin wani irin razana miƙe tare da buɗe ido yana kallon TV. Yunus ne cikin zumuɗi ya ce, "Oga, yarinyar nan ta rasa abin da za ta yi sai fim. A ofis ɗin Adnan na so maganin tallan, shine na zo da sauri don na nuna maka. Banda rashin tunani, daga rasuwar mijinta ko shekara ba yi ba za ta fara fim." Munir bai ce komai ba sai da aka gama, sannan ya zauna yana ajiyar zuciya. "Yunus, ina son ta, yarinyar nan ita ce matar aurena. Yanzu ne daidai lokacin da ya dace na mallake ta. Ka nemo min lambar wayarta da zan same ta. Ba domin waccan ba ta shiga, a samo min adireshin ta da komai nata. In so samu ne a ɗauko min ita a kawo ta. Ina so in yi magana da ita fuska da fuska." "Haba oga, ka rasa wacce zaka aura sai bazawara ko matar yaron aikin ka, duk da tana da kyau amma bata cancanta ba." "Kai Yunus," Munir ya faɗa a tsawace, sannan ya ci gaba da cewa, "A haka nake son ta, duk da ina saurayi amma ita ce zaɓi na. Ba zan taɓa bari ta wuce ni ba, dole za ta daina wannan fim ɗin. Dan bai dace a ga matata a bainar duniya ba. A dakatar da ita tun kafin duniya ta sanda, saboda na fara jin raɗaɗin kishinta." "An gama ya shugabana, yanzu zan sa fara aiki a kanta, kuma cikin satin nan zan sa a ɗauko maka ita. A kawo ta a guest house ɗinka. Idan aikin ka ya kyau, kana da miliyan 5 kyauta. Yanzu nake ƙara farin ciki da mutuwar Adam, domin ya bar min yar shilar da zan more ta. Yunus, gaskiya fa na kamu da tsananin santa, duk wanda ya so shiga gabana tabbas zan iya kashe shi. Oga, bari na hanzarta na cika maka burinka." Ya ce tare da ficewa da sauri yana mamakin furucinsa kamar wani zautacce. Tuntuni bai ce yana son ta ba sai yanzu, cewar Yunus a zuciyarsa yana ƙara mamakin yadda duk ya gigice, sai zance yake zuba kamar wani mahaukaci sabon kamu.
A Katsina Adam ya ji sauƙi sosai don har yana dogara sanda yana tafiya, babu inda baya zuwa saboda kafarsa saura kaɗan ta warke. Abun mamakin shine har lokacin baya magana, sai dai magana da hannu ko ya rubuta. Baba yana ta ƙoƙarin nema mishi maganin jinna, amma abu ya ci tura. Adam ne ya fito daga ɗakin da ya zama nashi, ya kira Habibu ya ce ya raka shi shagon aski. Yana so ya rage sumar fuskar shi da ya masa yawa. Haka suka jera, ya raka shi bakin titi shagon wani abokin shi. Yana kai shi ya wuce saboda akwai inda zai je. Kabiru mai aski ne so mishi askin saboda ba kowa a shagon. Yana yi yana kallon TV. Can sai gashi an sako tallan fim ɗin Yusra ana nuno ta. Sai ya saki kan Adam ya ce da ƙarfi, "Kut, kaga wata sabuwar yar fim mai zafi? Wallahi ta haɗu kamar ɗawisu, ina ma, ina ma." Adam ne ya ɗago kai ya kalli TV, ya ga wasu maza ke magana. Kabiru ya ƙara volume ɗin TV, sai aka nuno katon hoton Yusra ana cewa, "Sabuwar actress mai tashe, ga zallar kyau da ƙuruciya, Yusra Ahmad kenan, wacce ta zama babbar tauraruwa a cikin wannan series ɗin fim ɗin mai taken Zamani Riga Kowa da Irin Nashi." A wani irin zabura Adam ya miƙe yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusra, a'a, ba dai Yusra ta ba." Da mamaki mai askin ya juyo yana kallon sa don yana da labarin an ce baya magana. Shi ma sai a lokacin ya tuna muryarsa ta buɗe, cikin zafin nama ya fita a guje. Ko ta sandunarsa bai bi ba saboda wani irin ƙarfi da ya ji a jikinsa, ya nufi gida don ya faɗa baba muryarsa ta buɗe, zai koma gida. Kuma a daren yake so ya tafi, ba zai bari sai gobe ba don gani yake yi zuwa safiya ya mishi nisa. Burin shi ya je Kano ya ga Yusra, ya ji dalilin da ya sa ta tozarta shi ta shiga harkar fim. Gabaki ɗaya baya cikin hankalinsa, tafiya kawai yake yana jan kafa. Wata mota ce ta danno kai, sai wani take buga mishi, amma ina, Adam ya yi nisa cikin tunani. Bai ji ƙarar hon ɗin ba har sai da mai motar yo kansa yana ƙoƙarin taka birki, amma motar ta ƙwace mishi. Sai da ya buge Adam ya sama kafin ya faɗo kasa tim a gaban motar. Nan take kansa ya soma zubar da jini. A gigice mai motar ya fito yana ɗora hannu a ka da neman taimakon jama'a. Da gudu wasu matasa suka kama Adam suka sanya shi a bayan motarsa. Ba su ma gane ko wane ne aka bige ba, mai motar ne ya shiga ya wuce da shi da gudu zuwa asibiti. Mai motar da ya bige Adam ne ya kai shi wani private ɗin asibiti. Likita ne ya duba shi sosai, ya ɗora shi akan magani, aka sanya mishi drip. Mintuna kaɗan ya farka, likita ya tambaye shi inda yake mishi ciwo. Ya ce kansa da ƙafa. Likita ne ya duba jininsa ya ga ya hau sosai, sai da ya duba ƙafarsa ya ga akwai matsala, ya kalli Adam yana cewa, "Kana da history ne na hawan jini ne?" "A'a, ban taɓa hawan jini ba." "Amma wannan kafar taka kana da rauni ko?" "Eh, karaya ne a kafar, ban gama warkewa ba saboda da sanda nake tafiya." "To gaskiya an fama ta, za mu yi maka ɗaurin asibiti ta yadda zai daidaita da kyau." "Likita, a bani maganin da zai daina min raɗaɗi saboda na fi son ɗaurin gida." "Shikenan, tunda haka ka zaɓa," cewar likita. Sai ya rubuce-rubuce sannan ya fice. Wanda ya bige shi ne shigo ya zauna a farar kujera ya nemi shi sannu. Adam ya amsa sannan ya ce, "Kana da ciwo ko?" "I, karaya ne a kafar, ban gama warkewa ba saboda da sanda nake tafiya." Ya ce mai sannu, ya ce, "Kai min kwatancen gidanku, yanzu zan je na taho da wani ɗan uwanka ya zo ya zauna da kai. Zuwa safiya likita ya ce zai sallame ka tunda ka ce ba za a yi maka ɗaurin asibiti ba." "Shikenan, ba matsala. An ka je inda ka kaɗe ni ka tambayi gidan Baba Masunci, za a kai ka, sai kai musu bayani." Wanda ya bige shi ya miƙe yana cewa to, ya fita. Ko da ya je bai sha wuya ba ya sami gidan Baba, ya sallama da shi ya fito, sai ya sanar da shi abin da ya faru. Baba ya ce, "Dama muna ta neman saboda an je shagon mai aski ba a same shi ba. Sun yi tunanin ko ɓacewa ya ko kuma an sace shi ne." Wanda ya buge shi ne ya buƙaci da su je da wani asibitin ya zauna da Adam. Baba ya kira Habibu sannan suka tafi tare zuwa asibitin. Suna shiga ɗakin Baba ya zauna kujera yana cewa, "Wannan yaron kana ganin jaraba daga wannan sai wannan. Sannu ko, Allah ya sauƙaƙa maka ya baka lafiya." "Amin baba," Adam ya amsa. Baba da Habibu ne suka kalle shi cike da mamaki. Adam ya murmushi. "Baba, ai ɗazun nan na ji muryata ta buɗe." "Alhamdulillah, kai masha Allah, to Allah ya ƙara sauƙi. Kuma na yi farin ciki, amma da likita zai sallame mu sai mu koma gida ne maka ɗaurin nan kafin kafar ta yi tsami, tunda na ga ba wani ciwo ka ji ba." "A'a baba, dai bari na kwanan. Ni zan wuce, sunana Alhaji Maina." Da sauri Adam ya kalle shi, a lokacin ya kare mashi kallo kuma ya hango tsantsan kamar sa da Munir, wanda yake da yakinin dan uwansa ne dan ya san inkiyar familin su ne mai yaji.
Haka suke yankiya Maina mai yaji. Bai ƙara tsinkewa ba sai da ya ji an kira shi a ya ɗauka yana cewa, "Ya Habib, hatsarin da sauƙi alhamdulillah, idan wanda na bige ya farka ana magana da safe za a sallame shi. Zuwa safiya da na sallama asibiti zan kamo hanyar Kaduna. Ka sanar da Munir ya yi ƙoƙari ya shirya, da na zo za mu wuce Abuja." Sai ya sauke wayar ba tare da sun ji amsar wanda ya kira shi ba. Adam ne ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Wannan wayar da Maina ya tabbatar masa da shi ne kanin baban Munir. Hakan ya sa ya ji ƙarin ƙarfin gwiwa na cewa lalle Allah ya kawo mishi hanyar da zai tunkari Munir cikin sauƙi. Alhaji Maina ya sallama da su sannan ya wuce gida. Baba ya koma gida, Habibu ya kwana da Adama a asibitin. Munir ne a gaban mahaifin shi suna tattauna akan kamfanin su da ci gaban da suka samu. Mummy ce ta shigo riƙe da wani kwano wanda fruit salad ke ciki, ta zauna tana cewa, "Alhaji, ka yi magana da Maina kuwa akan hatsarin da yayi? Yanzu na gama waya da shi, ya ce da sauƙi." "To alhamdulillah," ta faɗa tana zauna. Abba ya kalli Munir yana cewa, "Maina zai zo goben Allah ya kai mu, za ku je Abuja tare da shi akan batun sabon kamfanin da za mu buɗe a can." "Allah ya kai mu," ya faɗa yana miƙewa. Momi ce ta tare shi da cewa, "Munir, wai har yanzu ba za ka fito da mata ka yi aure ba? Ka kusa shekara 40 ba. Duk sa'o'inka sun zama magidanta, wasu ma har da mata biyu. Na gaji da ganin ka haka, ka fito mu da mata ko na nema maka daga cikin yaran yan uwa." "Mummy, ai yanzu haka na samu mata, lokaci kaɗai za ku ƙara min, domin kuwa ina gab da gabatar da ita a matsayin zaɓi na." "To Allah ya tabbatar, da safe ka same ni a ɗaki, kafin ka fita akwai saƙon da zan baka da zaka kai wa Hajiya Zara a Abuja. Allah ya kai mu, sai da safe." Ya sallama da su ya wuce ɓangaren sai yana shiga ya daga waya kira Yunus, yana ɗauka ya ce mishi, "Yunus, kar ka yi wasa da neman yarinyar nan, domin yanzu haka na soma maganar ta a gidanmu." "Kar ka ji komai yallaɓai, yanzu haka na sa a bincika mana komai akan ta, nan da kwanaki zaka ji bayani masu daɗi kuwa." "Allah ya sa," ya faɗa yana kashe wayar. Sai ya kwanta akan tirisita ɗin ɗakin shi ya lumshe ido yana sakin murmushi tare da tuno da wani yanayi da ba zai taɓa manta shi ba a rayuwarsa. Yanzu ne ya ƙara tabbatar da cewa Yusra ita ce daidai matar da ya dace ya aura. Bai damu ba don tana bazawara, haka yake son ta. A Kano kuwa wani irin kukan kura Yusra ta miƙe a zuciya ta shiga kicin ta ɗauko ruwan zafi da ke kan murhu ta fito da shi ta sheƙawa su baba da sauran mutane, da sauri suka matsa baya har ruwan yana fallatsan musu. Wasu mutanen suna ganin haka suka so fita da gudu. Yusra da ƙarfi ta ce, "Ku fitan mana daga gida kafin ku kashe mana ita. Ita ce kaɗai wacce ta rage mana, ba mu da bangon jingina sai ita. In kuka ƙarasa ta kun maida mu cikakkun marayu. Allah ne gatan mu sai ita, ku fice mana." Ta ƙare magana a tsawace sai wasu suka fara fita, ya rage su baba. Sai Babba Barde yana ƙoƙarin ya matso, Yusra ta katse da cewa, "Ba ma buƙatar taimakon ku, don Allah ku tafi ku ƙyale mu tun kafin ne muku ba daidai ba." Jin haka yasa suka soma fita sumi sumi kamar munafukai. Zuwa yanzu ga baki ɗaya jikinsu ya mutu, haka kowanne ya gida jikinsa sanyi kalau. Yusra tana ganin fitar ta juya wajen Umma da ke kwance. "Nazifi, ka je ka samo mana Napep sai mu kai Umma a asibiti." Ai bata ma ƙarasa rufe baki ba ya ruga a guje, su kuma suka ci gaba da zama a wajen. Fahad ne ya ruwa ana ta shafa wa Umma, amma lokacin bata farka ba. Nazifi yana dawowa ya ce ya samu Napep yana ƙofar gida. Suka yi kama kama suka ɗauki Umma suka fita da ita, suka sanya a Napep ɗin. Yusra ta da ta ɗauki mayafi da fas ɗinta. Sannan ta ce Fahad ya zauna da su Husna, ita da Nazifi suka wuce da Umma zuwa asibiti. Suka ce mai Napep ɗin ya kai su asibiti mafi kusa ko da private ne. Haka ya kai su wani sabon asibiti da ba daɗe da buɗe shi ba akan babban hanya. Ba nisa da gidan. Suna isa asibiti Nazifi ya shiga ciki. Ba jima sai gashi ya fito tare da nurses biyu. Daga nan ɗaukar marasa lafiya suka sanya aka buɗe wa mai Napep gate ya shigo. Suka ɗauko Umma suka ɗaura akan gadon suka wuce da ita ciki. Yusra ce ta biya mai Napep ya wuce ta bi bayan su. Wani ɗaki aka kai Umma, ba jima likita ya fito ya shiga ɗakin ya fara duba ta. Sai Yusra suna waje suna jira. Sai da suka ɗauki minti 30 kafin likitan ya fito ya wuce ofis ɗinsa. Sannan ya ce su same shi a can. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.